Da sauri ta sakarwa kanta ruwa, gashin kanta ya barbaje, ta mai da shi baya. Ɗan shiru ta yi na wani lokaci tare da yin kwafa. Lokaci guda kuma ta daina kukan, ta tsayar da ruwan. Tawul ta ɗaura rabin nonuwan ta waje, ta fito falon tare da cewa, "An sa na yi wanka amma ba a bani kayan canjawa ba. Ƙa'ida ta ce idan na yi wanka ba na mayar da wanda na cire." Yanda ta yi maganar kamar ba ita ce ɗazu durƙushe ba tana rarraba idanu. Tana maganar tana kallon Alhajin. Shirin da ya yi ne ya sa ta ɗaga kanta tana kallon mutanen falon. Sai a lokacin ta lura da ashe ba shi kaɗai ba ne. Tare yake da mutanen da suka kwamuso ta. Daidai lokacin da ta kai dubanta akan direban da ya ja motar Abdul, sai ta ga sai faman huci yake kamar zai ci babu. Ta ɗan gyara tsayuwa ta ce, "Malam, lafiya? Wannan wani irin kallo ne haka? Ko ka daina kallo na ko na kwakula idanun," ta faɗa tana nuni da hannunta yanda za ta kwakule masa idanun. Haular da ke gefen Alhaji da ta ga diramar ta yi yawa, dariya ta yi tare da miƙewa tsaye ta fara tattaki, ta ce, "Ya isa haka 'yan mata, ko kin manta a ina kike ne? Nan fa ba gidanku ba ne." A daidai lokacin ta ƙarasa wajen wata landline, ta ɗan yi taɓe-taɓenta sannan ta kara a kunnenta. "Ki zo bakin falo, ga baƙuwa nan mun yi, ki kai ta ta canza kaya, ki rako ta ta dawo nan." Ta kalli Fati da ke tsaye riƙe da ƙugu tare da ajiye wayar ta koma mazauninta. Sai kuma ta ce, "'Yan mata, kada ki ɓata mana lokaci, ke muke jira." Fati da ke tsaye daga bayanta ta ji an mata magana. Ta juya ta ga wata yarinya da ba za ta wuce shekaru 18 ba don ta girme mata tana cewa, "Anti, mu je ki sauya kaya." Binta kawai ta yi a baya tana ta kalle-kalle don ta fahimci gidan kan babba ne, yana da sassa daban-daban. Nan ta kai ta wani haɗaɗɗen ɗaki, ta nuna mata durowa ta ce, "Anti, ki sa kaya, ina jiran ki a waje, an ce na koma da ke tare." Wata uwar harara Fati ta watsa mata ta ce, "Na miki kama da anti?" Ɗan murmushi yarinyar ta yi tare da fita ta bar ta tsaye. Kai tsaye ta ƙarasa wajen durowan, ta ɗauki wanda ranta ya mata ta saka, sannan ta fito. Tana fitowa yarinyar ta kalle ta daga sama har ƙasa, ta yi murmushi ta juya. Fati ta jawo hannunta da ƙarfi har ta kusa faɗuwa ta ce, "Ƙwalelan kiyasin." Murmushi kawai yarinyar ta kuma yi mata, sai kuma jikin Fati ya yi sanyi. Anya ba wani abu ke shirin faruwa da ni ba? Anya Haulat ba ƙarya take min ba? "Mu je kawai," ta ji yarinyar ta ce. Banza ta yi mata, ta yi tsaye ta tsirawa yarinyar ido. Sai kuma ta juya da sauri cikin ɗakin ta ce, "Na manta ban rufe durowar ba, zo ki kama min na rufe." Ba tare da tunanin komai ba yarinyar ta shigo, aikuwa Fati ta jawo ta tare da riƙe mata hannu gam ta ce, "Ina nake a nan?" Sai da suka ci abinci da kayan makulashen da ya yi musu shopping sannan aka faɗa harka. Tun a falo suka fara tsotse-tsotse har suka yi nasarar raba juna da kayan da ke jikinsu. Duk da dama ita Bestie wata oversize ɗin rigar shi ta sa, don haka bai sha wahala wajen raba ta da ita ba. Nonuwan Bestie na matuƙar ɗaukar hankalinsa don ta fahimci yana son su ƙwarai da gaske. Hakan yake ba ta damar yin yadda ta ga dama da shi, musamman ma idan ta kwanta saman shi sai ta rankwafo ta mishi rumfa, tana goga mishi su a fuska. Sai yayi kamar zai kamo su sai ta ɗan ɗaga jikinta ta janye su. A haka take yunwatar da shi, kuma idan ya kawo hannu zai kama su, da yake muguwa ce sai ta hana. Ai kuwa idan ya nasarar damƙo su tana jin jiki, don sai ta ji kamar zai tsinke mata kan nono. Haka dai suka sha sha'aninsu, ina gefe ina kallon su sai matsa-matsa nake. To ai wani abun bai faɗuwa, amma fa Bestie ta ciwu ba kaɗan ba, kuma shegiyar ko kukan wahala ba ta yi ba. Na ce to su Bestie dama an saba ne koko? O kun ji ni da sa ido ko ina ruwana? Ƙwaya tashi mu je mu yi wanka, kin ga gari na shirin wayewa, in ji Salim. Banza ta masa sai ma ta ƙara shigewa jikinsa tana wani zuba mishi shagwaɓa. Yarinyar shi kanshi tana burge shi yanayin jan ajinta da rashin son hayaniyarta, uwa uba shagwabarta da kuma jarumtarta a fagen fama wato gado. Don yanda ya sauke kishirwarsa a kanta yau ya samu gamsuwa. ‘Yan matan da yake tarayya da su da ya fara sai su fara masa raki suna neman agaji, don shi kanshi ya san yana da kayan aiki kan ba kaɗan ba. Bestie, Bestie, ki tashi mana, kin san fa ina da zuwa ofis yau. Ɗago kai ta ta ɗan buɗe ido ta kalle shi da ido ɗaya ta ce, "Ɗaga ni." "Ban gane na ɗaga ki ba, to dan ne ki na yi?" Kuma fa ta san ita ce ta wani shige a jikinsa. Kashe mishi ido ta tare da miƙewa tsam kamar ba ita ba. Saurin jawo zanin gadon ta ta rufe gabanta don ta manta ashe ba kaya jikinta. Shi dariya ma abin ya bashi, ya tashi ya nufi bathroom ɗin. Sai ji ya ta ce, "Malam, ai ka jira ni na zo na maka wankan ko?" Tsaye ya yi cik kamar an kafa sai yana faman zabga murmushi. Wato al'amarin Bestie na bashi mamaki. Sai jin ta kawai yayi a gadon bayansa ta ce, "Mu je." Haka ya shiga da ita a goye ya sauke ta ta tsaye akan kafafunta.
Ba ɓata lokaci ta fara masa wanka hankalinta kwance. Shi kam Salim sai kallonta yake yana jin tana ƙara burge shi. Tabbas Sadiya bestie macen ce, kuma ta yadda ita mace ce. Haka ta gama mishi wanka ta, sannan ita ma ta fara nata. Sai a lokacin ta lura ya wani tsira mata ido, ta ce, "Malam, ya dai? Wannan kallon fa na meye?" Murmushi kurum ya mata tare da nufarta. Dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu tare da cewa, "A'a, kar ka damu, ya isa haka." Ya ce, "Wankan fa zan taya ki." "A'a, bana buƙata." Ya ce, "Okay," tare da ƙoƙarin fita. Ta yi sauri ta sha gabansa ta ce, "Malam, ba fa cewa ne ka tafi ba." Kallon ta ya ce, "To shikenan, je ki ƙarasa." "Okay," kawai ta ce a taƙaice tare da ɗan jan gemunsa. Ta ce, "Good boy." Haka ta ƙarasa wankan, shi ma ya ɗaure jikinsa saboda duk ta ɓata shi da kumfa. Suka fito, kowa ya ɗaura tawul. Tana tsaye jikin mirror tana tsana jikinta da wani ƙaramin tawul, take tambayar shi me za ta haɗa mishi na breakfast. Ya ce, "Haɗa min coffee kawai." Bata ce komai ba ta gama shafa man lotion ɗinta tare da tsana gashin kanta da injin busar gashi. Ta je wajen durowa ta sa wata rigar sport ta fita. Binta kawai yayi da kallo yana mamakin wannan sauyi na bestien tashi. "Banzaye, har yanzu baccin bai ishe ku ba? Dalla ku tashi. Kun san ƙarfe nawa yanzu? 8:30 fa." Zumbur Lubna ta yi ta tashi tare da fadawa ban ɗaki. "Kefa uwar son jiki, har yanzu kwanan naki bai ƙare ba ne?" Da sauri ta juyo ta kalli Hafsi duk da tana kwance. Ta ce, "Wani irin kwana na bai ƙare ba kuma?" Hafsi ta fashe da dariya ta ce, "Shegiya, sai tsoron mutuwa, amma ba wani aikin alheri. To ina nufin har yanzu baki gama naki baccin ba ne?" "Dalla ban san iskanci, ba wani nan, ba haka kike nufi ba." "To wallahi sai kin riga ni mutuwa, kuma aikin alheri na nawa muka yi? Idan na yi dole sai na gaya miki?" Zai ta ƙarasa maganar tare da watsa mata harara, ta koma ta kwanta abinta. Hafsi kan ba abin da take in ba dariya ba. Ta zauna gefen gadon tare da janye bargon, sai ga Zee haihuwar uwarta ba komai a jikinta. A hasale Zee ta ce, "Dalla ban san iskanci," tare da mayar da bargon jikinta tana hararta. Ko da Hafsi ta ganta haka ba kaya jikinta, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Tsikar jikinta ta tashi, musamman 'yan madaidaitan nonuwan ta farare sol da su da ta gani. Duk da ta saba ganin su harshen su tana yi, amma yau yanda ta gansu ji ta kamar bata taɓa ganin su ba dan jaraba. Ba dan ta yi shirin makaranta ba kuma suna da CA test. Da yau ba ta zuwa makaranta, nan za ta zauna su shana da Zee. To mai sauraro, a nan zan dakata, mu haɗa kashi na gaba. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.